Bismillahirrahmanirrahim. Fansar mahaifi kashi na 7. Ba ƙoƙarin dakatar da shi muke yi ba baba, muna ƙoƙarin nusar da shi abin da yake so ya tunkara ne. Babban matsala ne a gabansa. Kai Usman, ka tsaya ka saurare mu da kyau. Da ka san waye Alhaji Zakari Baba a ƙasar nan, da wallahi ba za ma ka tsaya mana cacan baki akan wannan gagarumin matsalan, wannan bala'in da kake so ka tunkara ba. Usman ya numfasa ya ce, kar ku damu da ni, ku yayyina ne, ni na fi ku sanin menene abin da yake faruwa da manyan ƙasashen nan. Kada ku manta daga inda nake, a Lagos nake zaune, garin 'yan iska da shegiya. Duk wani ɗan iska da ya cika ɗan iska ya san Lagos uwa take a gare shi. Saboda haka ni kawai fata na ɗaya ne, baba, dan Allah dan annabi, ka yafe min dukkan wani laifi da na maka a rayuwata. Ka sanya min albarka akan wannan abin da zan tunkara domin cika maka muradin ranka. Saboda manyan ƙasashen nan namu, babban damuwansu ɗaya, a ce ka fito fili ka bayyana musu kuskurensu, ko ka nuna musu kana bin su wani abu wanda su gaza yi maka, to su a rayuwarsu abin da su tsana kenan. Abin da nake so da nusar da kai kenan, Yusuf ya tare shi yana faɗa. Tuntuni hakan nake so da nusar da kai, amma kai ka ki ganewa. Shin ka san wannan mutumin kuwa ya yake? To Alhaji Zakari Baba, a yanda a ba mu labarinsa a ɗazu-ɗazun nan, saboda tsabar rashin mutuncinsa, kasuwanci nan idan ka taso kana yi, ya ga kana nema ka ɗara shi, ko kuma kana nema ku yi gogayya da shi, sai ya san ta inda ya shiga ya yi ya me ya karya ka. Jin haka mahaifin yana zaune ya ce, ashe dai bai canza halinsa ba, yadda dai na san shi, yadda dai ya mun, ashe har yanzu yana hali. Kai, Allah ya wadaran wannan bawan Allah, Allah ya wadaran wannan bawan Allah. Banda ni, ban san ko iya mutane nawa ne ya zalunta a rayuwarsu ba. Ya Allah, Allah na roƙe ka, Allah ba dan ni ba, Allah dan girman zatinka, Allah dan girman annabinka, Allah dan girman Fadimatu Zahra'u, Allah, Allah ka taimaka wa ɗana akan ƙudurinsa domin faranta min rai. Ni ma ya Allah, Allah ka faranta masa rai. Ya Allah, idan wani abu ya faru da shi a wannan aiki da zai domin cikawa mahaifinsa muradinsa, Allah, Allah na yafe mishi, Allah na yafe mishi duniya da lahira. Ya Allah, Allah roƙona ɗaya, wannan aiki da zan yi, da yaro na zai mun, ba zan yi ba ne don zalunci, a'a, ba zan yi ba ne don abin da ya min dole sai na rama. Ya Ubangiji, ka san menene zuciyata, ka san me a ciki, ka fi ni sanin sirrin da ke cikinta. Ya Allah, wannan abin zan yi shi ne domin na kare haƙƙin mutanen da suke nauyin su ke kaina, waɗanda su yarda da ni, su bani haƙƙinsu, ina juya musu a matsayin hannun jari a kamfanina. A ƙarshe wannan mutumin ya zo ya yaudare ni, ya ha'ince ni, ya kwashe min komai, hatta gidan da nake sai dai na gudo na basa. Dalilin haka har na rasa matata. Ya Ubangiji Allah, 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 Allah ka dubi halin da nake ciki. Yana zuwa haka ya fashe da kuka. Gaba ɗaya kuma sai ba yaran nashi tausayi. Suna cikin haka ne likitocin su shigo su biyu. Ya aka yi haka kusan ya shi kuka, alhalin mun gaya muku duk wani abu da zai sanya shi a ɓacin rai, na gaya muku ku guje shi ko? Ku dan Allah ku ba mu guri. Nan gaba ɗayansu likitocin su kora su waje, nan a samu a ƙara masa alluran bacci, ko minti 2 bai ba su kwantar da shi, bacci ya ƙara awon gaba da shi. Lokacin da Dr. Yasir da Dr. Jamil suka fito, Nurse Jamila tana biye da ita a baya, ya zo inda suke, Dr. Jamil ya tsaya ya ce, Ina ganin ku kamar mutane masu hankali da tunani, kamar kuna son mahaifinku sosai, amma mun gaya muku abin nan, ba ma so abin da yake ɓata masa rai. Kun fi mu sanin menene sanya shi a cikin wannan hali da yake ciki. Mun gaya muku inda hali ku yaye masa, amma kuma kun zo kun sanya shi kuka. Me yasa? Eh? Malam Usman ya ce, Dakta, ba mu sanya shi kuka ba, muna ƙoƙarin ta yadda za mu kamo gadar zaren da za mu iya warware abin da ke cikin zuciyarsa ne. Shi ne shi kuma ya tuna da wani abu da ya faru da shi a baya, ya fara kuka. Ganin kukan mahaifinmu a idonmu, mu ba abu ne da za mu ce sabon abu ko na tashin hankali ba. A'a, kawai dai damuwanmu ɗaya da yake yanzu a asibiti ne kuma yana cikin halin rashin lafiya sosai. To, ko ma dai menene? Yanzu abin da zan gaya muku shine, mun ƙara bincike. A ƙa'ida, idan ba a yi masa aiki nan da kwana 3 ba, sannan idan an yi aikin nan, da yiwuwar ya tashi, ko ya tashin zai wahala ya wuce adadin kwanakin da muka gaya muku a kwanaki. Babban maganinsa shine a magance masa wannan abin da ke damunsa. Likita, insha Allahu za mu ƙoƙarta. Sani ya ce, Dakto, amma dan Allah dan Annabi kana ganin yanzu Alhaji Zakari Baba a ina yake zaune? Ka san gidansa? Ka san anguwan da yake? Dr. Jamil ya yi murmushi ya ce, gaskiya yanzu sanin inda Alhaji Zakari Baba yake abu ne mai matuƙar wahala a gurin duk wani mutum da ke garin nan. Zahiri a nan gidansa yake, matansa a nan take. Amma fa ka sani, matan shi ta daɗe da mutuwa, amma har yanzu yakan dawo gidan ya yi kaman kwana 2 ya koma. Amma hatta su kansu ma'aikatan gidan sukan shafe wata 2 ba tare da kowa ya gan shi ba. Ka kuwa yanzu neman sa ma abu ne mai matuƙar wahala. Kai ta iya yiwuwa ma baya ƙasa. Lokacin da Sani ya ji haka sai dubi Usman ya ce, ina kaje, yanzu ta ina za ka iya lalubo shi a cikin abin da bai wuce watanni wata ɗaya ba ma da ‘yan kwanaki, kuma ka ce har za ka iya cikawa baba burinsa? Usman ya yi murmushi ya ce, yaya kenan, ai ɗan hakin da ka raina shi ne wanda yake tsole maka ido, ƙarshe har ya sanya maka idon naka yi ruwa. Kuna ganin kaman ba zan iya ba, to zan ba ku mamaki. Shi ma kuma yana ganin kamar ya ci banza, to bai ci banza ba, dole sai ya amayar da abin da ya ci. Dr. Jamil ya ce, lafiya? Menene ya faru? Me ya ci? A'a, dakta, wannan ba maganar ka ba ne. Kawai muna magana ne akan tsakanina da wani abokina ne. Ya ci kuɗina ya gudu, kuma ga wannan aikin ya taso mana. Kaga dole ai muna buƙatan kuɗi ko? A ƙwarai da gaske. Kuma dama magana ma da nake so za mu yi da ku kenan a ofis. Saboda tunda ku zo nan ku kawo mana takardar transfer, ba mu yi maganan kuɗin aiki ba. Kuma na tabbatar a can ma za su yi muku aikin, to amma sai ku taho nan. Ban san dalilin da ya sa ba. Eh, gani muka kama a nan za ku yi kula mana da shi, saboda nan babban asibiti ne, akwai ma'aikata da yawa. Eh, haka ne. To, ku dai biyo ni ofis kawai. Shikenan. Nan suka bi shi ofis, duk cikinsu ba wanda ya samu sararin zama, sai shi Dr. Jamil ya dube su bayan ya gama wani rubuce-rubuce a kan takarda ya miƙa musu.
Su duba wasu ‘yan karikitai ne za a siyo na aikin, bil ɗin kuma kuɗin aikin 1,200,000. Lokacin da Yusuf ya karɓa, sai miƙa Usman. Usman ma ya karɓa, ya miƙa wa ɗan uwansa. Sani na karɓa ya zaro ido. A ina za mu nemo waɗannan kuɗin kuma? Usman ya ce, in dai akan mahaifina ne, zan iya ƙara da dukkan abin da na mallaka. Ni dai a gurina za a samu miliyan 1. Nan shi ma Yusuf ya ce, za a samu cikon ragowar kuɗin a gurina. Yanzu abin da ya rage kawai ka ba mu akawun sai mu tura maka da kuɗin a fara aiki. Ba ma so a jinkirta wajen aikin nan. Babban fatanmu dai kawai a yi aiki a cikin sa'a. Dr. Jamila ce, insha Allahu abin da muke fata kenan, mu yi a sa'a kuma mu kammala a sa'a. Duk wani zargi da tunanin rashin nasara, insha Allahu babu ma a cikin wannan aikin. Kuma hatta magana da muga muku zai iya rasa ransa, duk wannan insha Allahu ba ma fatan hakan, hakan ma ba ta kasance ba. To Allah ya yardar mana, amin summa amin. Daga nan suka fito, yayin da shi kuma Sani ya tsaya zai taho da nambar wayar, nambar akawun ɗin. Usman ya zo samu guri ya zauna, ya haɗa kai da gwiwa, ya fara tunanin to ta ina zai fara neman wannan mutumi, a ina ma zai same shi. Gashi su kansu mutanen gidan nasa an ce ba su san inda yake ba, amma dole ne zai fara zuwa gidan, ya fara neman gidan tukuna, ya ɗan san wasu abubuwa ko kaɗan ne game da shi. Daga nan sai ya fara takun farko na tunkararsa. A nan Yusuf ya zo tare da shi, ya dafa kafaɗansa ya zauna ya ce, kaga Usman, mun tabbatar da kana son baba, wannan ba kokwanto ba ne, kuma mu ma muna son shi, kuma idan a tsaga zuciyarmu ba zan ce ka fi mu son baba ba, amma wannan irin haɗarin da kake so ka ɗauka, ina so na gaya maka cewa ne, maimakon ka je ka gyara abin da a ɓata tsawon shekaru, to kuma kai ne za ka zo ka lalata rayuwarka a banza a hofi, wataƙila ma ka rasa ranka. Kaga an je neman gira kenan kuma a rasa ido gaba ɗayansa, kaga ai ba kanta. Usman ya ɗago kai ya ce, zahiri magana da ka faɗa gaskiya ne, kuma ni ma ina ji a jikina tamkar wannan aikin da zan yi zai iya kawo ƙarshen rayuwata, amma gani nake kamar idan na tsaya ni da na rasa rayuwata, ai ni da na rasa mahaifina, wa na rasa mahaifina. Amin, an samu kuskure ko? Ni da na rasa mahaifina, wallahi gwara na rasa rayuwata. To za mu dakata a nan sai mu haɗu da ku a kashi na gaba. Don jin yadda za ta kaya, ku kasance da ni Shafi'u SS naku, mai kawo muku littattafai masu nishaɗi, barkwanci, wa'azantarwa da kuma nishaɗantarwa. Ina.